So, ƙunar so, kallon watan ki duk inda kin kai nan zambi na.
Ke wace ce za ki wace ce ki za ki kalli cikin ido na kice za ki ja da ni?
Ke wace ce da Riƙe min jakata Ikilima.
A'a Khadija, bana so ki biye mata ku yi faɗa.
Riƙe min jakata kawai. Ban ce miki kake yi magana ba?
Ki haƙuri ki rabu da ita mata.
Ban faɗa miki kake yi magana ba?
Kar ki ƙara magana Ikilima, ba ruwanki a cikin wannan rigimar, don wallahi yau sai na koya miki hankali, sai na sassauke miki jijji da kanki.
Kin tsaya kina surutu banza da nufi ki aiwatar da abin da kike so. Ni kika mara?
An mare ki. Ai dama na faɗa miki matuƙar kika bari na tashi sai kin ji a jikinki.
Ni zaki. Ni kika mara?
An mare ki.
Ƙunar so.
Affan kenan.
So highlight.
Kai dai kana da abin dariya wallahi. Ta yaya kake tunanin wani abin zai faru a cikin makarantar nan?
Oh, kina ganin haka ba zai iya yiwuwa ba ko menene?
Ba wai ban ce ba zai iya faruwa ba ne, kawai dai ina ganin abin da kamar wuya.
Ye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna nan tsaye? Abin mamaki na faruwa a cikin makaranta?
To, mamaki ne me?
Mamaki ko, tunda yau an samu wanda ya kwaɗa wa Ilham mari. Kun san ku yau muna cikin tashin hankali a cikin wannan makaranta.
Wani mai ƙarfin halin ne haka aka samu ya mari Ilham a idon jama'a?
Wani ko mai ƙarfin hali da ya wuce Khadija.
Cabija, aiko akwai matsala.
Matsala?
Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so. Yau zan so banda ke farin cikin kalbi. Kallon watan ki duk inda kin kai nan zambi na aminta sai ke, rashin hakan zai sa ni kuka.
Gwara da kika yi mata haka, kin ga yanzu sai ta shiga taitayinta ta san duk abin da take ƙyale ta ake.
Ai dama jira nake ta shigo gona na karta mata rashin mutunci.
Kin ga yanzu jiji da kanta sai ya rabu.
Kar ku ɗauka kun da ke ta kuwa kamar kun ci bulus. Ku yi ma kanku tanaji, domin kuwa na san tana nan zuwa ɗaukan fansa.
Kana nufin za ta iya zuwa ramawa?
Ƙwarai kuwa, domin Ilham ba ta da haƙuri, sannan ba ta da yafiya akan ƙudurin da ta niyya. Tabbas tana nan zuwa ɗaukan fansa gare ku.
Ƙunar so, ƙunar so, yau yaya zan yi? Ya kama.
Assalamu alaikum. Husaina, me ya faru ne naga kin yi jikun kina tunani ke kaɗai?
Wallahi wani assignment ne da aka bamu yake bani wahala.
Assignment kuma? Kawo mu gani.
Ƙunar so ya tarda ni idanuna kuka, yaya zan yi na katse na
Wannan assignment ai mai sauƙi ne, ko ni zan iya miki.
Yayi mini mugun kamu.
Na Allah.
Zan iya miki. Ya kamata mu je miki.
Da ke kaɗai zan rayu, rashin ki dole na zautu. Kula nike sirri ce, ƙunar so, ƙunar so.
Tabbas kuwa, domin ku sanin kanku ne, Ilham ba ta da imani, ba ta da mutunci, ba ta da haƙuri. Hatta malaman makarantar nan ba ta bari ba, balantana mu ɗalibai. Za ta iya bin da kowane hanya domin ta ga ta ci muku mutunci.
Ai ko a shirye nake na tunkare ta ko a halin yaya, don wallahi sai na ga ƙarshen rashin kunyanta.
Yanzu ƙawata kina tunanin za mu iya ja da ita?
Ita wace ce? Sannan kar ki manta haifar ta afa akai, ba daga sama ta faɗo ba.
To ƙawata, yanzu wani mataki za mu ɗauka?
Ki bar mu komai a hannuna.
Ƙunar so, ƙunar so, yau yaya zan yi? Ya kama ni don ya mini mugun rauni.
Ga irin ta nan. Dama wannan rana nake jiya miki.
Kin zubar da mutuncinki da kimanki a idon bainin jama'a.
Wallahi Mus'ab, yarinyar nan sai ta yi nadamar marina, sai ta san cewa ni ba sa'ar yinta bace wallahi.
Ta yaya mutum da ke tsoron ki zai daga hannu ya mare ki? Ta yaya ke tunanin tsoron ki zai gudana a cikin zuciyarsa? Dan Allah Ilham, kake yaudara kanki. Ki tsaya ki amfani da kaifin tunaninki. Ki aiwatar da abin da ke cikin zuciyarki.
Kana so ka ce min tsoro na ya fita daga cikin zuciyarta kenan?
Tabbas kuwa, tunda ta iya ɗaga hannu ta mare ki, kin ga ta kawar da tsoron ki a cikin zuciyarta.
Okay. Shikenan, jira ne ina zuwa.
Don ya mini mugun rauni.
Gaskiya yau akwai matsala a makarantar nan sosai, matsala ma wallahi tallahi.
Ah, Afan, lafiya kake ta zuba surutu kai kaɗai?
Da Allah kar ku ce ba ku san me yake faruwa ba a makarantar nan mana. Ba ku da labarin cewa Khadija ta mari Ilham a idan student?
An mari Ilham? Lallai akwai matsala kenan a cikin makarantar nan.
Ba ƙaramin matsala ba fa, matsala sosai, yau kowa yana cikin tashin hankali in gaya muku. Ba ku haɗu da Suhailat da Firdausu ba yanzu? Yanzu can suka tafi, da tare da su muke ai. Don haka ni yanzu ma wurin zan je in same su, ni ma in kalla me in ga me zai faru. Ku kuna nan ne?
A ina, muje muje muje
kawai.
Zuciyata ya za ta kasance ƙunar so.
Gaskiya wannan abu bai min daɗi ba. Wannan rigima da ta taso, Allah Ubangiji ne kadai zai iya kashe ta.
Gaskiya ne Fadil. Ka san cewa ko malamai ba su shiga nan gobarar da ta kunno kai tsakanin Khadija da Ilham ba.
Yanzu wace hanya ce zamu bi domin kashe wannan gobara?
Akwai hanya.
Wace?
Matsaf.
To yanzu ina matsaf yake?
Sai mu dan duba shi ko? Mu ta bayani.
Me yasa baka da tausayi?
Saboda zuciyata ba ta son ki. Zuciyata ba ta muradin ki. Ba na jin ki a zuciyata. Saboda zuciyata Ilham take so.
Haba Ammar, dan Allah ka so ni. Wallahi idan baka so ni ba zan iya rasa rayuwata.
Haba Muflahat, kin takura ma rayuwata, kin shiga zuciyata. Kin ga da akwai yadda zan yi zuciyarki ta manta cewa kin taɓa furta kalmar soyayya a gare ni, da na yi.
Kana nufin baka so na?
Tabbas ba na son ki. Ni Ilham nake so.
San maso wani ƙoshin wahala hakan yake babban lamari. Ƙunar so yau yayi min tabo. Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so.
Fadil, Allah ya gani, ba na son ganin wani hanyar tasu.
Ba mai sa rigima fa sai shedan. Rigima in ka san farkonta, ba ka san ƙarshen ta ba.
To, yanzu dai Allah ya sa mu je mu ga matsabin da wuri.
Amin.
Me yake faruwa ne?
Khadija da Ilham suna can suna faɗa.
A ina?
A nan bayan class 2. Mu je mu gani mana. Mu je.
Ƙunar so ta saka zuciyata na ƙuna, ina nazari, ina zan saka kaina, wayo Allah. Masoyiya ta guje ni raina na raɗaɗi, haka ƙunar so yake, na ɗanɗana ban ji da daɗi ba. San maso wani ƙoshin wahala hakan yake babban lamari. Ƙunar so yau yayi min tabo. Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, Ƙunar so, yau yaya zan yi, ya kama ni don ya mini mugun rauni. Zuciyata ya za ta kasance? Ƙunar so, ƙunar so, ya tarda ni idanuna kuka. Yaya zan yi na katse, na kasa ko ratsewa. Yayi mini mugun kamu, so illa ne, da ke kaɗai zan rayu. Rashin ki dole na zautu, kula nike sirri ce. Ƙunar so, ƙunar so, zuciyata, zuciyata, ƙallibina. Ƙunar so, ƙunar so, yau yaya zan yi, ya kama ni don ya mini mugun rauni.
Ta yaya kake tunanin soyayya za ta yiwu a haka? Ta yaya wanda ya furta kalmar ƙiyayya a gare ka zai dawo ya sauya? A'a, kada ka yaudari kanka. Na san dai so kake ka kwantar min da hankali.
Muflihat, ina so ki yarda da ni.
Ta yaya zan yarda da kai? Bayan ni kaɗai na san irin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata.
Duk da ban san irin raɗaɗin da ke gudana a gangan jikinki ba, amma idaniyata ta nuna min abin da ke yawo a cikin jikinki.
In dai haka ne, ina so ka taimake ni. Abokinka ya amince da goron gayyatar da zuciyata ta kai masa.
Yau yaya zan yi, ya kama ni don ya mini mugun rauni. Zuciyata ya za ta kasance? Ƙunar so, ƙunar so, ya tarda ni idanuna kuka. Yaya zan yi na katse, na kasa ko ratsewa. Yayi mini mugun kamu, so illa ne, da ke kaɗai zan rayu. Rashin ki dole na zautu, kula nike sirri ce. Ƙunar so, ƙunar so, zuciyata, zuciyata, ƙallibina.